Sani Jajiya na Zamfara, kaji hiron.
Ba mu fara don mu daina ba.
Muna motar kaɗan Sani, mu kai muka so ka tuka mu.
Sani Aminu sai gayya.
Saki gaba dai uban kwariya da masa baka san da raini ba.
Jajiya amana ce, ba mu fara don mu daina ba. Ɗan Sani Aminu sai gayya. Magauta na ta sara, amma har yau ba su ka da gamji ba.
Zuwa sama dole sai jirgi, bai zama aiki na mota ba.
Jajiya amana ce.
A zuba da gudu na ce zo mu san ba sa'ar gada ne ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Kada ma ku haɗa zuma da maɗi, darajar nan ba guda ce ba.
Ɗan Sani Aminu sai gayya.
Jurewa gwagwarmaya har yau ba samu kamar ya gamji ba.
Jajiya amana ce, ba mu fara don mu daina ba. Ɗan Sani Aminu sai gayya. Magauta na ta sara, amma har yau ba su ka da gamji ba.
Da shan Allah kake ɗan Sani, magauta ba su gane ba.
Jajiya amana ce.
Ban ƙaura ɗaya suke makiya domin ba su san da Allah
Ba mu fara don mu daina ba.
Wa zai ja da ikon tabaraka in ba ɗan asara ba?
Sani Aminu sai gayya.
Makiyan jajiyara dokayansu ba za ka gani da goga ba.
Jajiya amana ce, ba mu
A cikin wannan shirin na musamman wanda zai riƙa bibiya domin kawo muku ayyukan alherin da ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji a majalisar wakilai ta ƙasa, Honorable Dr. Aminu Sanin Jaji, ke yi ga al'ummar waɗannan yankunan da ma ci gaban da yake kawowa a sassa daban-daban da ke faɗin jihar Zamfara. A wannan lokacin mun kai ziyarar gani da ido a gundumar Nasarawa Godel da ke yankin ƙaramar hukumar Birnin Magaji domin duba ayyukan alherin ɗan majalisar, daga ciki har da katafaren babban masallacin Juma'a na garin Godel wanda ɗan majalisar ya yi wa al'ummar garin domin samun gudanar da ibada cikin nutsuwa da kuma walwala. Ba mutanen garin kurum ba, har da ɗimbin mutanen da ke ziyartar garin domin cin kasuwar mako-mako. Wannan shirin na zuwa ne kacokan daga ofishin mai taimakawa ɗan majalisar kan hulɗa da 'yan jaridu da kuma kafafen watsa labarai, Comrade Armaya'u Lawali Kabuki. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa tashar Fara'a TV a lokacin ziyarar a harabar babban masallacin Juma'ar na Nasarawa Godel.
Allah masu kallon mu a gidan talabijin na Fara'a Talabijin, kamar da kuka gani a daidai wannan lokaci kuma a wannan wuri, muna a garin Nasarawa Godel a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, idan inda muka zo domin mu shaida tare da kawo muku rahotanni da bayanai kai tsaye akan abin da ya shafi muhimman ayyukan more rayuwa da Honorable Dr. Alhaji Aminu Sanin Jaji kai aiwatarwa a wannan jiha, ko kuma in ce a waɗannan ƙananan hukumomin mulki na Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, wanda a ci gaba da kawo muku wannan shiri na bayyana ayyukan Honorable Dr. Alhaji Aminu Sanin Jaji a daidai wannan lokaci kuma a wannan wuri, muna a wannan gari na Nasarawa Godel a katafaren masallacin Juma'an nan da Honorable Aminu Sanin Jaji ya gina, wato masallacin Juma'a na biyu a wannan gari na Nasarawa Godel. Kuma kamar yadda kuka gani kuka kalla, wannan masallaci tuni dai an riga an kammala shi kuma an hannunta shi ga su 'yan kwamitin wannan masallaci domin ci gaba da yin ibada a cikin wannan masallaci. Wannan duka yana ɗaya daga cikin ayyukan Honorable Aminu Sanin Jaji wanda ya kai domin samun ma al'ummar shi roman mulkin dimokuraɗiyya a wannan jiha da ma a ƙasar mu ta Najeriya gabaki ɗaya.
Al'ummar wannan gari dai na ci gaba da nuna farin cikin su kan samun wannan masallaci. Ga dai jawaban 'yan kwamitin gudanarwa na masallacin kan wannan ci gaba.
Aminu Abubakar, Nasarawa Godel. Ni a sakataren watsa labarai na kwamitin gyaran masallaci wannan wanda Honorable Aminu Sani Jaji ya kammala aikinsa.
Na'am. To gashi a yau kuma a wannan rana mun sami ka a haraba wannan masallaci. Wannan masallaci dibo da an gina shi kuma an riga an kammala shi, an ƙaddamar da buɗe shi, an hannunta muku ragumar mu kula wannan masallaci wanda ku za ku ci gaba da kula da shi a har illa masha Allah. Ya ka ji lokacin da ka samu labarin ma cewa Honorable Aminu Sanin Jaji ya ɗauki nauyin wannan masallaci za a sabunta muku shi?
To, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya kawo mu wannan lokaci, wanda tsakanin da Allah lokacin da ni ga Honorable Kabiru Mai Goro, Jarman Birnin Magaji, ya jawo tawaga an ce a zo a diba wannan masallaci na biyu na garin Nasarawa Godel, za a ci gaba da aikin shi, ba ƙaramin daɗi na jiya ba, don na san irin wahalhalun da muka yi na haɗa tarau kwabo dai har aiki ya zo ya tsaya. Sai ga ya an ka turo mana kwamiti, an ka zo. Ranar da suka zo suka diba, kwana ɗaya wan shekare sai ga kayan aiki an zo da su. Gashi har Allah ya nuna mana an mashi aiki, kuma aiki na alfarma, wanda ko ni Allah ya bani wannan matsayi, ina ganin iyaka aikin da zan yi gwargwado kenan. Muna godiya gaskiya ga Honorable Aminu Sani Jaji. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya mashi bukatocin shi na alkhairi.
To, wace jinjina za ka ko in ce wace godiya za ka ƙara yi gare shi da kuma kira da sauran 'yan siyasa da ganin cewa sun yi koyi da?
Gaskiya godiya dai ba ta bayyanuwa, don daga nan huskata da nika bayani ka san akwai farin ciki tare. Sannan muna alfahari da Aminu Sani Jaji da wannan ayyuka da ya kai, don ba shi ɗaya ɗan siyasa ba jihar nan Zamfara, balle mu dai nan yankin mu. Don ban son dai in kama suna, akwai wani sanata da mun ka tai wurin shi, wani sanata da mun ka tai wurin shi, har yanzu yana wakiltar mu, amma ce mana an kai ma bacci ya kai, wanda ba mu ji daɗin abin da ya mana ba gaskiya. Sai ga ya cididid Honorable Aminu Sani Jaji ya turo kwamiti na a taho a yi mana wanga aiki. Kaga ba ƙaramin daɗi za mu ji. Muna godiya ga Allah.
To shi Kun je wurin shi ko kun nemi a yi maku, ko kawai da sai dai ku?
Mun je wurin shi muka nemi Jaji, ba mu je wurin sa ba.
Jaji.
Gaskiya ba mu je wurin shi ba, amma dai mun taɓa neman taimako farko, kuma sai ga ya taimaka mana, kai ƙarshe dai ya ce dai ya ɗauki nauyin aikin. Wannan muna godiya, Allah ya saka mashi da alkhairi.
To, muna godiya sosai.
Allah ya ji kan Alhaji Sani Jaji. Ita kuma Hajiya, Allah ya sa su gama lahiya da ita.
Assalamu alaikum. Sunana Tukur Yusuf Alzamfari, Nasarawa Goda. Ina ɗaya daga ciki membobin wannan kwamiti na gyaran masallacin Juma'a na biyu da ke garin Nasarawa Goda, wanda Honorable Aminu Sani Jaji ya kammala mana gyaran shi a cikin wannan watan, satin da ya gabata aka buɗe shi. Abinda muke son mu gabatar shine jawabin godiya ga shi Honorable Aminu Sani Jaji bisa wannan katafaren aiki da ya mana, wanda 'yan mu ne an ka bari da shi, ba mu san iya shekarun da za mu ɗauka wajen wannan aikin ba, kuma mu mun san ba za mu yi irin yadda ya gina mana shi ba a halin yanzu. To, a bisa wannan muke godiya ga shi Honorable Aminu Sani Jaji. Ubangiji Allah shi saka da alheri, Allah shi biya mashi dukkan bukatun shi na rayuwar shi, da kuma Allah ya saka mashi da gidan aljanna akan wannan ayyuka na alheri da yake yi a wannan karamar hukuma da kai a jihar Zamfara ma baki ɗaya, domin ba wannan masallaci ɗaya ba ne yake ginawa, akwai masallatai da dama waɗanda yake ginawa. To, mu ma Allah ya yanka da rabonmu, mun ci wannan gagarumin ayyuka da yake yi. Muna godiya sosai.
A Zamfari na san kana ɗaya daga cikin matasa waɗanda ka tu'ammali ga kafafen watsa labarai na zamani, wanda mafi yawanci kila al'ummar da ba su taɓa zuwa wannan gari ba gare ka suka fara ganin labarin cewa za a gina wannan masallaci, kuma gare ka kila suka fara ganin cewa ma za a buɗa shi an kammala. Kamar kahin shi Honorable Aminu Sani Jaji turo da tawagar shi domin gina wannan masallaci, na san waɗansu al'umma za ka ga suna karo-karo, suna aikin gayya domin su haɗa kuɗi a taro sisi naira su gina masallaci. Shin kamin shi ya zo ya gina muku, ko kun fara wannan?
Eh, lalle mai wannan haɓasa sosai, an yi taro sisi, an kai an fara gina wannan masallaci, domin har rufin an yi, amma dai duk sauran ayyukan da kake gani yanzu present a cikin wannan masallaci, kusan shi Honorable Aminu Sani Jaji shi ya yi da shi.
Kun shekara nawa kuna wannan haɗaka domin ganin cewa haka ku ta cimma ruwa?
To, gaskiya ya daɗe yana ba mu matsala. Dama shi masallacin ruwa yake yi mana ta kowane fanni. Sannan muka ga cewa to idan muka tashi za mu faɗaɗa shi. Da aka tashi sai aka kware kwanon gaba ɗaya, aka katakai da na lalace su ma duk aka janye su, aka gyara, aka faka su gehe. To, da aka zo aka fara wannan aiki, ba a sai aka wasu ma sun ɗora ba da wasu shawarwarin a tsaya bakin inga masallacin na yake.
Ban mancewa, akwai ɗaya daga cikin ɗan agaji ya ce ai ba mu za mu yi ba, a ɗebo aikin nan yadda ya kamata, a ɗebo shi da yawa, domin ba mu ka yi ba, Allah ke yi. Ko mu ba mu iya, Allah zai kawo wanda zai yi. To har gobe idan da na ga wannan masallacin ya kamala, ina tuna wannan magana ta wannan ɗan agaji da ya na cewa Allah zai kawo wanda zai iya da wannan aikin, ko mu ba za mu iya ba.
To, me kalamanka na ƙarshe?
Kalamuna na ƙarshe, ina godiya, muna godiya a madadin al'ummar garin Nasarawa Godel, muna mika saƙon godiya mu ga Honorable Aminu Sani Jaji akan wannan taimako da yake yi, kuma mun gode, mun gode sosai a bisa wannan ayyuka da yake yi a faɗin jihar Zamfara, ba ma a ƙaramar hukumar shi kaɗai ba.
Sunanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Rufa'i Galadima, shugaban ƙungiyar Izala.
Na'am. To akramakallahu, gashi a yau mun same ka a wannan hedikwata, ko kuma in ce a wannan katafaren babban masallacin Juma'a da Honorable Aminu Sani Jaji ya gina domin amfanin ku, domin ku ci gaba da gudanar da ibada a cikin natsuwa. Kamar ya kake ji, kuma za ka bayyana mana farin cikin da kuke da shi da wannan aiki da ya muku, da kuma godiya ta musamman da za ku yi ga wannan bawan Allah?
To, da farko a gaskiya Alhaji Aminu Sani, Allah ya saka mushi da alkhairi. Kuma mu al'ummar garin Nasarawar Godel, to ba mu iya kwatanta godiya wadda za mu iya nunawa zuwa ga Alhaji Aminu Sani Jaji, domin godiyar ta kasa bayyanuwa. Mun yi matuƙar farin ciki domin abu ne wanda da mahalkinmu ma, mahalkinmu baya nuna mana masallacinmu ya kasance cikin wanga yanayi mai kyau. Ko ga mahalki ba ka tunanin haka. Amma yau Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan bawan Allah, ya turo wakilai ne ƙarƙashin kulawar ɗan masanin Sabon Birni, Alhaji Nasiru Sanin Jaji, aka zo aka gudanar da waɗannan ayyuka masu ɗimbin alkhairi. Kamar yadda kai kanka ɗan jarida kake gani, ga kowane lokaci, kowane wuri, gashi nan an riga an bi duk abin da ya kamata, abin da duk aka tunanin masallacin ga ana buƙata gare shi, babu abin da ba a yi mai ba.
Shi ɗaya wannan aiki ko kuma kun tallafa mai?
A ba mu da wani sa hannu ga wannan aiki, illa aikin da muka fara tun matashiya, abubuwa suka yi mana tsaye saboda matsalar durƙushewar tattalin arziki, mun ka tsaya bakin nan. Shi kuma ya zo Tun da Alhaji Aminu Sani ya zo ya ɗauki wurin ga, kai ko masu tahowa wurin aiki wurin ga, sai dai in mun ga dama mun kula, mun taimaka musu da wani abu.
Tun sadda ya ɗauka?
Amma ko nauyin abincinsu an ɗauke mana, an ce nauyin abincin ma da za a ba su ƙarƙashin kulawa ta ne. Amma ka san ba shi yiwuwa a zo ana ma aikin alheri, ga al'ada ta Bahaushe, ka zura ido ya kasance wanda ya ka abin nan baka bashi wani abu, abin ka bai baka ji daɗi ne ba. Amma komi tunda Alhaji Aminu Sani an ka fara wannan aiki, babu rana guda wadda an ka ce an tsaya, wani kayan aiki sun tsinke a tsaya, ba a taɓa. Tunda an ka fara shi sai da an gama shi.
To mai girma chairman, gashi Allah subhanahu wataala ya hukunci cewa ya ɗauki nauyin wannan aiki kuma an kammala, an hannunta muku makullai na wannan aiki.
Alhamdulillah.
To yanzu wani tabbaci za ku bashi na ganin cewa kun ƙawata wannan masallaci da ibada, kuma kun ƙawata shi, kun ci gaba da kula da shi yadda ya kamata?
To Wannan yanzu already tuntuni mun riga mun haɗa kwamiti na matasa waɗanda suke kasuwanci kusa ga masallacin nan, waɗanda kowane lokaci suna nan, ga kamar yadda haka ga shagunan su nan wurin. To saboda haka mabuɗan nan hannunsu suke, suka kulawa da su. Kan nan kuma ana karatun dare a wannan masallaci kowane dare, in ka ɗebe Alhamis da Juma'a, ranar ɗaya abba a karatun dare. Amma akwai makaranta ta musamman nan cikin wannan masallaci. Kan nan kuma akwai mabuɗai suna nan an sa ko ina an dance ana kulawa da su. Illa yanzu abin da ya rage mana shike-shike ne, waɗanda yanzu haka mun fara sawo su, waɗanda muke buƙatar mu shika itatuwa na zamani waɗanda a daidai da ginin da an kai mana na zamani.
To da ƙarshe, kana da saƙo ga Aminu Sani Jaji ko kuma su al'umma?
Ina da Ina da saƙo na musamman ga Alhaji Aminu Sani Jaji. Muna yi masa fatan alkhairi, kuma muna yi masa addu'a, Ubangiji Allah ka biya masa dukkanin buƙatunsa na alkhairi, kuma Allah ka ji kan mahaifansa, Allah ka yi masu rahama. Ubangiji da namu mahaifa, Allah ka yi masu rahama, Allah ka saka mashi da alkhairi.
Sunana Salisu Sha'ibu, ɗalibi kuma memba daga cikin kwamitin masallacin Juma'a na biyu da ke garin Nasarawa Godel.
To me za ka ce akan wannan aiki da Honorable Aminu?
Wannan aiki, alhamdulillahi, sai godiya wa Allah maɗaukakin sarki, kuma gaskiya muna ƙara
Aminu Sani Jaji Bisa wannan hoɓɓasa da ƙoƙarin da ya yi ga wannan gari namu a kan wannan gyaran masallaci da ya yi, muna mashi fatan Allah maɗaukakin sarki ya biya mashi da buƙatun shi gaba ɗaya na duniya da lahira gabaki ɗaya. Muna jaddada godiyanmu gare shi a bisa wannan aiki da ya yi. Gaskiya ya yi ƙoƙari, ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba, duba da ko ɗan cikin garin Nasarawa Godel ya samu wannan matsayi, to iyakacin abun da zai iya yi kenan garin ga ya samu karɓuwa ga al'umma insha Allah.
To akwai wani saƙo ko kuma wata jinjina ko kuma zuwa ga shi Aminu ko kuma wani al'umma masu kallo a daidai wannan lokaci?
Eh, to muna ƙara jinjina da godiya ga shi misali Alaramma bisa ga irin gudunmawar da ya bayar wajen zuwa wurin gabatar da wannan aiki. Gaskiya ya zo da rana, ya zo da daddare, ya zo ana ruwa, ya zo ana mi. Za ka ga yana zuwa akai-akai wajen gabatar da aikin domin ganin aikin ya gudana. Ƙwarai ya yi ƙwazo da gaske wurin ɗauko kayayyaki da tsaya muhimman ayyuka, muhimman kayan aiki wurin yin aikin. Alaramma muna godiya shi ma a gare shi da shi da maƙarraban shi.
To madalla, iya abinda zai iya zuwa kenan a wannan mako a cikin wannan shiri, sai a tara a shirinmu na gaba domin kallo da ci gabansa a wani wajen na daban. Godiya ta musamman ga ofishin mai taimakawa ɗan majalisar Honorable Dr. Aminu Sani Jaji kan hulɗa da 'yan jaridu da kuma kafafen watsa labarai, Comrade Armaya'u Lawali Kabuki. Ni da na shirya kuma na gabatar, Nura Muhammad, ke cewa saduwar alkhairi.
Gayya magauta na ta sara, amma har yau ba su kada gamji ba.
Zuwa sama dole sai jirgi, bai zama aiki na mota ba.
Jaji amana ce.
A zuba da gudu na ce zomo sam ba sa'ar gada ne ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Kada ma ku haɗa zuma da maɗi, darajar nan ba guda ce ba.
Ɗan Sani Aminu sai gayya.
Jurewa gwagwarmaya har yau ba samu kamar ya Gamji ba.
Jaji amana ce, ba mu fara don mu daina ba. Ɗan Sani Aminu sai gayya. Magauta na ta sara, amma har yau ba su kada gamji ba.
Da shan Allah kake ɗan Sani, magauta ba su gane ba.
Jaji amana ce.
Mai kaura ɗaya suke makiya domin ba su san da Allah
ba. Ba mu fara don mu daina ba.
Wa zai ja da ikon Tabaraka in ba ɗan asara ba?
Ɗan Sani Aminu sai gayya.
Makiyan Jaji yara dokayansu ba za ka gani da goga ba.
Jaji amana ce.